Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da kai bi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in zama tattauna game da yaƙin Iran da Isra'ila a karo na shida. A wannan karon kuma ma dai za mu tattauna game da bakar rana ga Isra'ila, in ka so kana kiranta da suna rana mafi muni saboda miyagun har-haren da Iran ta kai akan ta. Musamman yau ce rana ta farko da Iran ɗin ta fara kai hare-hare kai tsaye akan Isra'ila da rana tsaka. Mafi yawan hare-haren da take kaiwa tana kai mata ne cikin dare, wanda ya biyo bayan lugudan wuta da Iran ɗin ta yi a sassan Isra'ila a jiya cikin dare, wanda ya sabbaba mummunar asara. Misali, wani bidiyo wanda Al Jazeera suka saki ya nuna yadda hare-haren Isra'ila suka lalata wani gari guda, birni guda mai suna Bat Yam da ke kudancin Tel Aviv. Mun saka muku bidiyon a group wanda ya nuna manya-manyan gine-gine da dogayen benaye manya-manya sun ƙone kurmus, an mayar da wato wannan birni ya koma toka, an mai da shi ya zama kamar gurin wasan yara, an mai da shi ya koma tarkace. A taƙaice irin abin da suka yi wa Gaza ake nuna hotunan Gaza a duniya, makiya na dariya, masoya na kuka. To haka fa Iran ta yi wa wannan birni na Bat Yam na Isra'ila da ke kudancin Tel Aviv sakamakon ruwan rokoki da jirage marasa matuƙa da ta yi wa birnin. Ba shakka wannan bidiyo yana da kyau a gan shi, ko da ta hanyar ɗan canja shi ne kaɗan, wato canja masa fasali ne kaɗan a jerin asarori wanda muka yi alkawarin za mu kawo irin asarorin da wato Isra'ila ta tafka, duk da yake tana ɓoye abubuwa da yawa. To duk da haka an tafka asarori na rayuka da asarori da dukiya, wanda bidiyon da za mu saka muku dalili ne akan haka. Waɗannan su ne muhimman abin da mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A yau ne Iran ta kai hari mafi muni akan Isra'ila da rana tsaka, inda ta yi ruwan rokoki akan biranen Isra'ila da dama, musamman birnin Tel Aviv, inda kafafen yaɗa labaran Isra'ila suka nakalto daga sojojin Isra'ila suka ce sun hango rokoki kimanin guda 50 wanda Iran ɗin ta jera wata na bin wata akan biranen na Isra'ila. Mun saka muku wannan rahoton a group inda muka nakalto daga TRT Arabic gabanin wato rahoton faruwar abin ma da minti 1, tuni kuma sauran kafafen yaɗa labarai suka ɗauka, ko ina ake ta magana akan waɗannan rokoki. Kankace me waɗannan rokoki sun babbazu a biranen Isra'ila, kuma tuni siren jiniyar gargaɗi ta fara kuka a sassa da dama. Kamar yadda aka jiyo wato kukan siren ɗin a tsakiyar birnin wato Tel Aviv. Haka zalika an jiyo a arewaci na Tel Aviv da wasu sassa, misali birnin Nasir da birnin Afula duka an jiyo ainihin kukan siren, haka zalika birnin Bisan. Haka zalika a kudanci na birnin wato Nasira da ke Lower Galilee, wanda wannan ya kuma koma arewaci na Isra'ila kenan, inda Isra'ila ke fafata da Hezbollah waɗanda ke kudanci na Lebanon. To a arewacin Isra'ila ma A Lower Galilee an ji wato karar wato sarin sakamakon waɗannan rokoki, wanda aka kira cewa rokokin sun nufaci wannan yanki na birnin Nasira. Wani abu da ya ɗauki hankali shine yanda ba a ga ainihin wato na'urar tsaron Isra'ila sun yi ruwan wato rokoki ko jirage marasa matuƙa domin taryar waɗannan hare-hare na wato rokokin Iran ba. Hakan ya haifar da tambayoyi da dama: shin Isra'ila gajiya ta fara yi, ko a'a raina adadin rokokin da aka harba mata tai? Sannan wani tasiri wannan hari? Ba shakka harin ya yi tasiri, kuma daga baya an ce wato na'urar tsaron Isra'ila sun fara aiki. Hakan ce ta sa ma wala Allah wato na'urori na sarin suka fara aiki, saboda galibi sai waɗannan rokoki sun kai ga radar ɗin ya samu sako, shi kuma zai isarwa da wato su rokokin nasu da jiragen su marasa matuƙa waɗanda wato na'urar tsaron su suke harba domin tunkarar waɗannan abubuwa da aka harba musu. To a lokacin ne shi ma siren zai fara isar da saƙon gargaɗi domin mutane su yi ta kansu tare da sanar da jami'an tsaro. Ala ayyi halin, harin ya yi nasara kamar yadda rahotannin suka ce harin ya ritsa da sassa daban-daban. Misali, harin ya kai Kaisariya, inda aka ce ya ritsa da gidan Netanyahu kamar da muka ambata muku a group, wato wanda nan ne wato iyalansa suke. Sai dai rahotanni ba su ce ya lahanta ko raunata wani ba, ga dukkan alamu ya kwashe iyalansa ba sa cikin gidan saboda barazana, kasancewar shi kansa baya cikin wato gidan, baya nan. Duk da yake za a ce kamar ana cikin ana fagen daga ne yanzu, yaƙi ake yi, to amma dai Netanyahu a hakikanin gaskiya yana ɓoye-ɓoye ne. Tuni daga cikin shirye-shiryen da muka muku update a cikin group, ai mun ambaci saƙon da shi Netanyahu din ya aika zuwa ga Trump yana yabansa, duk da yake na taƙaice magana tana ɗan tsayi, na ga tarjamar ta a bidiyon, an yi tarjamar maganar inda Netanyahu din yake kokantawa akan har-haren da Iran ɗin take kai musu, cewa Iran tana nema ta yi amfani da makaman nukiliya, Amurka ta jima tana taimakon Isra'ila, tana ba ta kariya, ba don Amurka ba da tana an kawar da Isra'ila. Da aka ce ya mai girma shugaban ƙasa, Iran tana nema ta amfani da nukiliya domin kawar da mu, duk da yake muna namu ƙoƙarin daga nan domin kare kanmu da ƙawayenmu Laraba. Wannan yaudara ce na cewa ƙawayen su Laraba, su waye ƙawayen nasu? Ko dai munafukan Laraba yake nufi waɗanda suke mara musu baya? Wannan wani nau'i ne na siyasa Netanyahu din ya shigo da shi, wanda haka ke nuna cewa ya gajiya da irin har-haren da Iran take musu, yana so Amurka ta shigo cikin batun dumu-dumu. To amma kuma sai dai kamar da muka gaya muku a baya, Amurka ɗin da Faransa da Birtaniya sun shelanta, ko in ce Amurka ta fito bayan da Iran ta gargaɗe su cewa idan suka kuskura suka shiga wa Isra'ila, to za ta kai hari akan sansanonin sojin su. Za ta kai hari akan sansanonin sojin su. Wannan ya sa Amurka dandanan ta fito ta ce ba zai yiwu ta shiga wannan shiri ba, za ta shiga cikin wannan yaƙi ba, kamar da Birtaniya ta ce ya kamata a shawo kan abin kada ya zama mummunar masifa, kada ya zama matsala. Da haka bayan Amurka ta ce ba za ta shiga yaƙin ba, hakan zai iya sa shi Netanyahu a cikin fargaba ya faɗi waɗannan maganganu don ya zugo Trump ya ji hankalinsa na su shigo cikin yaƙin. Sai dai shigowar Amurka cikin wannan yaƙi hakan zai dagula abin sama da yadda ake zato, saboda da farko dai yaƙin zai tashi da kan Isra'ila ya koma kan Amurka. Zai zamanto Iran tana fuskantar Isra'ila sannan tana fuskantar Amurka. Wannan zai taimaka wajen wato ƙasashen da suka ce suna tare da Iran irin su Pakistan su shigo, wanda kuma a gefe guda akwai yiwuwar China ma ta shiga wa Iran matuƙar Amurka ta ce za ta shiga cikin yaƙin. Wala Allah yana cikin dalilin da suka sa Amurka ta ja da baya. Haka zalika ita kanta Iran tana iya kai hari akan wato sansanonin soji na Amurka waɗanda suke a wasu yankuna irin su Syria, irin su Iraki da sauransu. Misali, ɗazu-ɗazu nake gani Hezbollah na Iraki waɗanda suna nan da ƙarfinsu sosai, suna nan su ba su shiga yaƙi ba tun farko, sai dai 'yan hare-hare kamar yadda sauran ba kamar yadda sauran suka shiga ba. Sun yi barazana a fili ga Amurka cewa in ta kuskura ta ce za ta shiga wa Isra'ila, to za su fara yaƙi da wato sansanonin sojojinsu ko sojojinsu da ke sansanonin sojin Amurka a Iraki. Kaga kenan Hezbollah na barazanar kai hari kai tsaye akan sansanonin sojin Amurka a Iraki. To fa haka duk inda sansanonin sojin Amurka suke a Gabas ta Tsakiya, Iran tana da yara irin su dakarun Yaman a wajen da su Hezbollah da sauransu waɗanda za su iya farwa ainihin waɗannan sansanonin soji na Amurka. A taƙaice Amurka ta ɗauki darasi daga abin da ya faru tsakaninta da dakarun Yaman a cikin wato tekun Maliya, kasancewar dalilin marawa Isra'ila baya da Amurka ɗin take yi Dakarun Yaman suke kai hari akan jiragen ruwanta har sai da Amurka ta nemi sulhu, sannan har-haren suka ainihin dakata. To idan ta ce za ta shiga wa Isra'ila kai tsaye, to fa Iran da yaranta suna iya kai farmaki akan sojojinta da suke Gabas ta Tsakiya. Kai har-har akan sojojinta da suke Gabas ta Tsakiya, hakan na nufin ta asarar sojoji, ta kuma faɗi ta fuskar tsaro a Gabas ta Tsakiya, kwarjinin ta zube, kimanta ta zube, ko dai ta hanyar fatattaka sojojinta ya zama to bata da sojoji, abin da take kwasa na ganima a Gabas ta Tsakiya rauni, haka zalika barazanar take wa ƙasashen duniya ta yi rauni. To kaga ko kuma a'a su yi nasara su sojojin na Amurka wajen daƙile har-haren da za su yi musu, to kuma hakan zai bayi ga yaƙin ya ƙara tsayi sosai, zai janyo a Amurka ta tafka asara, zai kuma janyo abin ya dagule, ƙarshen al'amari su Rasha su shigo, su China su shigo, kuma hakan ba zai haifa Amurka ɗa mai ido ba. Da haka Trump yana takatsantsan, ya fito ma daga baya, ina zaton a yau ɗin nan ne ya faɗi matsayar Amurka a fili, ya ƙara jaddada cewa ba za su shigar wa Isra'ila wannan yaƙi ba, amma a cewarsa suna da damar da za su iya yin sulhu cikin gaggawa tsakanin Amurka da tsakanin Isra'ila da Iran. To in haka ne, me zai hana su yi sulhun? Menene janyo jinkirin? Ba shakka akwai wani nau'i na munafici a cikin maganganunsa. Haka zalika yana ɗaya daga cikin abin da muka muku update a group cewa yanzu yanzu wata roka da Iran ta harbawa Isra'ila ta faɗa kan birnin Rehoboth na Isra'ila, ta kuma sami Yahuda 37, mutum biyu cikin su ciwon su yayi muni. Wannan mun jo shi daga kamfanin dacin labarai na Isra'ila Yediot Ahronot. Ba shakka kimanin mutum 37 da gini ya danne zai wahala a ce wato mafi yawan su sun tsira, mafi yawa za su sheƙa barzau. Ta iwa cikin 37 ɗin nan adadin ya kai 50 ko ma ya kai 70 ko 100 aka taƙaice a cikin wannan adadin. To a kaddara ma 37 ɗin ne, sai sa'a zaka ji Isra'ila ta ce mutum ɗaya cikin su ya mutu, za ta nuna kamar ta an zaƙulo duka waɗannan mutane da rai. Ɗazu ɗazu a gurbin na gaya muku, na sa muku wani hoto wanda ko wani takaitaccen bidiyo wanda ya nuna yadda ake ta zaƙulo wato gawawwaki da waɗanda aka ta daga cikin Isra'ilawa sakamakon har-haren Iran wanda ya rusau mai girman gaske wanda ya bai ga danne mutane ana ta zaƙulo su. Waɗannan mutane da ake zaƙulowa, Isra'ila ba ta faɗin cewa an zaƙulo su ba su da rai, wanda kuma waƙin abin da yake faruwa a hakan shine wato mutane waɗanda haka ta faru su galibi suna mutuwa ne, in ma sun tsira to wanda suka mutu su suka fi yawa. Banda waɗancan mutum 37 da aka tabbatar, to kuma akwai waɗanda ake kokwanto adadin su ya kai sama da mutum 30. Sama da mutum 30, an ce kimanin mutum 35 ne, in ka haɗa da waɗancan kaga ya haura mutum 70. Su ba ma a san ina suke ba har zuwa Allahumma illa a ce ko bayan na gani, bayan daga lokacin da na gani zuwa yanzu aka ce an gano su. Wannan fa a guri guda ne a cikin wannan yanki inda aka yi wannan harin kenan, banda sauran gurare. Haka zalika cewar su mutum biyu daga cikin waɗannan 37 raunin su yayi muni, hakan na nufin cewa 35 sun tsira suna nan ko da sun ji rauni ba sosai ba. Duka wannan yana cikin asarori wanda Isra'ila take ɓoyewa, kamar yadda kuke gani ga kuma nau'in ɓoyewar nan, a ce gini ya faɗa kan mutum 37, a ce mutum biyu ciwon su yayi rauni bayan sauran ma ciwon su yayi tsanani bayan sauran ma zaƙulo su akai. Ba shakka akwai wani nau'i na ƙarya da yaudara a cikin wannan magana. Haka zalika daga cikin wato abubuwan da suka tafka na asara akwai wato lalata kayayyakin more rayuwa na fararen hula waɗanda su haɗa da wato masana'antu da sauransu, cibiyoyi na man tashoshin man fetur da wutar lantarki. Haka zalika cibiyoyin dabarun yaƙi, sansanoni na soji, duka waɗannan gurare har harin Iran sun lalata su, sun ritsa da su, wasu an lalata su gaba ɗaya, yayin da wasu aka lalata wani ɓangare banda wani. To amma duk da ɓoye-ɓoyen su adadin ya fara yawan da abin ba zai ɓoyi ba. Misali da kansu suka sanar da cewa wato kamar an gano gawakin kimanin mutum 16, wato zuwa yanzu duk wannan hare-hare da Iran take yi wato mutum 16 kaɗai aka kashe, wanda idan ka kalli bidiyon rusau ɗin da aka yi, kai ka san wannan magana ce da aka yi ta kawai a bisa sunna su ta ƙaryayyaki a cikin yaƙi, wato suna ƙoƙarin ɓoye asarinsu a ko da yaushe. Kullum kana so ka gane haka, ka kista da abin da ya faru tsakanin Ukraine da Rasha. Kamar da na faɗa, Ukraine sai ta ce an kashe mata soja biyar ko biyu ko uku, ko kuma an kashe mutum ɗaya, ko wata tsohuwa ta ji rauni, ko wani yaro kankani ya halaka. Duk haka zaka ji abin da sun nuna cewa mutanen su ba taɓa su ba, amma an taɓa ba masu muhimmanci aka taɓa ba, an taɓa tsohuwa wacce ta gama, ko yaro wanda ma ba a da wani bai ma kai wani abu ba, su kaɗai abin ya shafa. Ƙarshe sai gashi Rasha ta aika musu da gawakin mutum 1,200 har da 12, wanda aka yake nuna irin yawan sojojin su da aka kashe. Wannan a filin daga kenan, Ya kuma guraren da ake kai wato hare-hare. To hatta a filin dagar haka suke ɓoye abin. To abin da Ukraine take shi Isra'ila take, haka Amurka, haka sauran ƙawayensu. Wannan siyasa ce ta ƙasashen Turawan Yamma da yaransu, musamman waɗanda ke ƙarƙashin Tarayyar Turai da ƙungiyar tsaro ta NATO, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ita ce uwar gijiyarsu, da take wasu Rasha su ma suna cikin wasu ƙungiyoyi na Majalisar Ɗinkin Duniya. To amma dai kowa riga san Tarayyar Turai, Amurka su ne kan gaba wajen jagorantar ita wannan majalisa. Haka zalika yana daga cikin muhimman abubuwa waɗanda muka ainihin ambata muku a group shine saƙon, ko mu ce magana da aka nakalto daga ministan harkokin wajen Faransa, inda ya ce Iran tana da makaman da za ta iya ainihin kai hari akan Faransa. Kula fa, ministan harkokin wajen Faransa da kansa yake ƙarin ƙarfin Iran, kuma ya yi waɗannan maganganu ne a lokacin da Iran ta yi musu barazana. Ya tabbatar da fa abin da Iran ta faɗa za ta iya aikata, kuma da gaske take tana da wannan ƙarfin, shine tana da makaman za su iya shiga lungu da saƙo na Faransa, su bi tsakanin birni da ƙauye su kai farmaki. To yan masu kallo, Allah muku rahama, a daidai lokacin da ake ta wannan gwamurzu tsakanin Isra'ila da Iran, ko ma dai a Gaza ana ci gaba da fafata tsakaninsu da ainihin Falasɗinawa. Misali, ba da jimawa ba Saraya Qudus suka sanar da sabon shirye-shiryen aikin soji wanda za su fara kaddamarwa akan sojojin Isra'ila. Haka zalika ba da jimawa ba mai magana da yawun sojojin Isra'ila ya fito ya ce an kashe babban kwamandan yaƙin Isra'ila a Gaza wanda yake jagorantar wata bataliya ta musamman. Haka zalika Alƙasam suka sanar da harbe wani wato soja wanda yake jagorantar, wato yake tuka tankar yaƙi wacce ta je ta rusau ta kisan kiyashi a Gaza. Duk wannan yana maka yaƙin Gaza bai dakata ba, nan kuma ga wannan. Da haka Isra'ila tana ci gaba da karɓar gawawwaki da saƙo mara daɗi na miyagun asarori da take tafkawa a cikin wannan yaƙi. Idan haka ne, a iya cewa Trump yawa Isra'ila ingiza mai kan ruwa. Ta yawan masu kallo, Allah muku rama, zuwa yanzu dai abin da ya fi jan hankali shine hare-haren Iran na ƙarshe wanda ta harba waɗancan rokoki guda 50 wanda mummunan ɓanna ga Isra'ila. Sai dai ko abin da ya biyo baya bayan nan, wanda daga baya za mu iya tattaro muku mu muku shiri a kai. Haka zalika daga cikin muhimman abubuwa da suka bayyana a yau shine saƙon shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian, inda ya gargaɗi Isra'ila da cewa idan 'yan ta'addar Isra'ila suka ci gaba da hare-haren ta'addanci, to za mu kai hare-hare mafi zafi, mafi ciwo akan 'yan ta'addar mamaya. Wannan shine sakonsa a daidai lokacin da Netanyahu bai jima da fitowa ya barazana ba, yake cewa lallai ne Iran za ta ɗanɗani kuɗata ko za ta girbi abin da ta shuka. Tare da wasu 'yan bidiyoyi da aka nuna yadda Netanyahu yake bayyana a kiɗime, hankalinsa a tashe, ya kasa natsuwa, ya kasa daidaituwa. A wannan gabar ya zan so a ce na gabatar mana da wani yanki na wasu hotuna ko wasu 'yan bidiyoyi a yanayin da shi Netanyahu ya tsinci kansa bayan ganin har-haren da Iran take kaiwa daga jiya zuwa yau. Haka zalika yanayin da jami'an suka shiga na tsoro matuƙa bayan sun ji wato ƙarar siren da wato ihu na ko rugugi na rokokin Iran da jirage marasa matuƙa a samaniya ta biranen Isra'ila. Misali, za mu ga mai magana da yawan Isra'ila yana cikin jawabi, yana gabatar da shiri na ganawa manema labarai, Iran ta harba wasu rokoki wanda tilasta sa aka dakatar da wannan wato ganawa. Haka zalika Avichai Adraee, mai magana da yawun sojojin Isra'ila wanda yake magana da harshen Larabci, an ga da ya fito yana bayani, yana nuna cewa ba musu wata ɓanna ba, wato Isra'ila ce ke da nasara, yana faɗin maganganu dai na kwantar da hankali ga mabiya. Kawai sai aga hannunsa yana karkarwa, hannunsa sai sa hannun a aljihu dan kar a gane tsoro ke ji. Gaba ɗaya dai sai da ta bayyana a firgice ke, a razane ke da sauran wasu 'yan abubuwa waɗanda aka taro. Sai dai ba lokacin kawo muku komai, amma bari mu takaita akan waɗannan.
Ta yan masu kallo, Allah muku rahama, wannan a fili yana nuna muku cewa 'yan mamaya a tsorace suke, kuma komai yana iya faruwa da su, kamar yadda Iran ke ci gaba da barazana. A jiya mun ambata muku a kurfi cewa Iran ɗin ta lashe takobin harba jirage a wato rokoki 2000 akan Isra'ila. Haka zalika, bayan maganar Mas'ud Pezeshkian, a wato ministan harkokin, wato ba shi ba, babban kwamandan cibiyar Khatimul Anbiya ta Iran, ya ce sojojinmu za su ci gaba da kaiwa Isra'ila har-hare har sai 'yan mamaya sun yi nadama. Wannan shine abin da Iran ta faɗa, wanda aka ke nuna cewa Iran ta shirya, ta zama murucin kan dutse, bata fito ba sai da ta shirya. Kuma idan aka ci gaba da wannan yaƙi, abubuwa manya-manya za su iya faruwa waɗanda Allah subhanahu wata'ala ne kaɗai ya san iyakarsu. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.